أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da nusar da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi cewa maganganun da ya yi sun saba da waƙi'i. Yanzu mun kai wurin da za ku ji doktan da bakinsa yana yabon wasu mutane waɗanda suka yaƙi manzan Allah a lokacin kafirci, sai ya ce ai gwaraza ne, ba su da tsoro. To wannan ya ba su dama lokacin da suka musulunta suka ci gaba da wannan gwarzantakan, suka yaɗa addinin musulunci, suka yi futuhatu har suka kai zuwa ga Andalus. Saboda haka bai kamata a soke su ba. Har ma ya ƙara da cewa wadda ake sukansu don shi ɗin wani gari ya buɗe, wadda za mu danna kuje sai mu ba shi amsa.
Mutanen da za su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi yaƙi sosai, su tsaya su doge a ta yaƙi da su har Allah ya ganar da su musulunci, su zo su miƙa wuya su musulunta. Wannan tsayawa da suka yi suka yaƙi manzon Allah ya nuna wa'annan mutanen mayaƙa ne, ba matsorata ba. Ko haka ba? To in mutum ba matsoraci ba ya musulunta, wane ne aiki zai ma musulunci? To shi yasa da suka ɗauki mulkin nan ba su tsaya ba sai Andalus, sai Spain. Da suka ɗauki mulkin nan ba su tsaya ba sai Afghanistan. Ba shi ne musulunci ke so ba? Mayaka ne, mayaka sosai, mazaje ne, ba sa tsoro. Kuma Allah ya amfani da su ya shigar da mutane da yawa cikin musulunci. Kai yau ka zo kana zagin su. Kai wane gari ka buɗe? Wanda ma kake zagin su dan shi, wane gari suka buɗe? Ko ba gane ba? Ina suka kai musulunci?
To da farko abin mamaki ne matuƙa a ce dokta zai yi alfahari da gwarzantakan yaƙar manzan Allah a kafirci. To amma ta yi hala yana nufin musulunci ya wanke wancan. To amma ga wani wadda shi bai taɓa yaƙar manzan Allah ɗin ba, don bai taɓa kafirci ba, kuma a musuluncin ba wadda ya kai shi gwarzanta, wato Imam Ali alaihi salam kenan. Ko kana ganin bayan sun musuluntan su gwarzaye ne, to ba su kai Imam Ali alaihi salam gwarzantaka ba, shi da bai taɓa yin kafirci ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ta yaya kake tsammanin Imam Ali alaihi salam ya yi irin waɗannan futuhat ɗin da suka yi, alhali Imam Ali yana zamowa khalifa aka dinga fito masa da bala'i da masifa da yaƙe-yaƙe? Mu'awiya ya ɓalle ya ja mutane masu yawa. A haka kake so Imam Ali alaihi salam ya yi futuhat? A haka kake so ya je ya buɗe wani gari? Ta yaya za ka je ka buɗe wani gari alhali gidan ma ba a ɗinke yake ba? Sannan yana da kyau ka gane cewa masu futuhatu ai dama suka samu suka yi. An buɗe gari kaza, an buɗe wannan, dama suka samu. Shi Imam Ali alaihi salam shine wadda ya tsaya har sai da aka kira iyayen wa'annan masu futuhat ɗin zuwa ga musulunci. Ya tsaya sai da aka kira su zuwa ga musulunci, da takwabinsa suka karɓi musuluncin. Sannan yana da kyau ka gane futuhat ba shine ƙololuwar daraja ba. Akwai abubuwa da dama da suka fi futuhat wadda za mu tabbatar insha Allah. Sannan yana da kyau ka gane zamanin manza Allah, Imam Ali bai taɓa zuwa yaƙi Ba tare da an yi fatahi a hannunsa ba. Wa ya tabbatar da haka? Littattafai hatta dai na ahlus sunna. Ya zo a cikin Kanzul Ummal, juzi'i na 6, shafi na 412. Ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihain, juzi'i na 3, shafi na 172. Ya zo a cikin Hilyatul Auliya na Abu Na'im, a cikin juzi'i na 1, shafi na 65. Sannan ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal a juzi'i na 1, shafi na 199 cewa warawa bi sanadihi an Hubaiza qal khataba al-Hasan ibn Ali alaihi salam. Imam Hassan ɗan Imam Ali alaihi salam ya yi khutuba, faƙala, sai ya ce: laƙad faraqakum rajulun bil amsi. Ya ce jiya wani mutum ya rabu da ku. Wane ne shi wannan mutumin? Lam yasbiqhul awwaluna bi ilmi. Mutum ne wadda magabata ba su riga shi da iliminsa ba. Wala yadrikuhul akhirun, haka kuma mutanen ƙarshe ba za su riske shi ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yab'athuhu birraya. Ya kasance manzan Allah yakan ba shi tuta, Jibrilu an yaminihi, sai Jibrilu ya kasance a damarsa, wa Mika'il an shimalihi, Mika'il yana hagunsa, la yansarifu, baya juyowa, hatta yuftah lahu, har sai an masa fatahi. Waɗannan littattafai da na jero duk sun kawo wannan. Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya rasu, abin da ɗansa Imam Hassan alaihi salam ya faɗa kenan. Saboda haka wani fatahi kake nema? Gashi nan ya tabbata cewa manzo Allah bai taɓa tura shi yaƙi ba a yi fatahi a hannunsa ba. Ka manta hadisin raya, la'u'tiyanna rayata gadan. Manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta rajulan, ga wani mutum, yuhibbullaha wa rasulahu. Shi mutumin yana son Allah da manzonsa, wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu, yaftahullah ala yadai, Allah zai yi buɗi a hannunsa. Fathu tun a lokacin Imam Ali yake fatahi. In ba don fatahin da Imam Ali ya yi a wannan lokacin ba, ina za a samu daman futuhatu na garuruwan da kuke faɗa? Futuhat na garuruwan da za a ga mutum yana zaune a gidansa zai tura da runduna su je su yi fatahi. Amma wannan fatahi da Imam Ali alaihi salam yake, shi yake mubashara na abun da kansa a je a samu nasara. Saboda haka ba ƙololuwar daraja shine an yi fatahi kaza lokaci kaza ba, a'a, lokacin da Imam Ali alaihi salam ya kasance ya karɓi khalifanci, to a lokacin su musulmin ne ma suke bukatan su zamo haƙiƙanin musulman tukun, ba fatahin ba. To amma yanzu ya kai ga ana gori ma Imam Ali, wadda kuke su kansu don shi ɗin wani gari ya buɗe. In dai da a ce futuhatu ne ƙololuwar daraja, kaga kenan a wurinka hatta Yazidu zai zamo ya fi Imam Ali. Alhali Imam Ali alaihi salam ya kasance yana da wasu abubuwan da sahabbai ke nema Allah ya hana su ya bashi. Kamar wannan dai cewa da manzo Allah ya dan ba da tuta gobe. Khalifa Umar ya ce ban taɓa son shugabanci irin na ranan ba. Haka dai ba a bashi ba sai Imam Ali. Sannan yana da kyau ka gane akwai sahabbai ba ɗaya ba biyu ba da za su ce maka Imam Ali yana da wasu darajojin da da zan samu guda ɗaya a cikin ukun nan ni sun fi abin duniya da abin da ke ciki. Haka dai Imam Ali ya kasance shi ke da wannan ba su ba. Saboda haka yana da kyau dokta yi ƙoƙari wurin ajiye al'amura a bigiransu, wurin kawo abin da yake shine haƙiƙa. Kada dokta ya yi ƙoƙarin canza tarihi bisa ga yadda yake so tarihin ya kasance, ba bisa ga yadda tarihin ya kasance ba.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.